Da kowa, da kowa, maza da mata, duk mutane ne, duk mutane na ne, kuma duk fans ne. Duk wanda ya following ɗinka ya cancanta a ce ka so shi, saboda soyayya ce ai ta sa.
Ko kina da saurayi a TikTok?
Ah, wanda saurayi a TikTok.
Nake ganin bidiyon TikTok a wurinsu, su kuma abin ya burge ni, sai kawai na tambaye su.
Ban a tura min shi a waya, aka ce ma ai a can TikTok ake samun shi. Na ce, me TikTok? Aka ce
Sunana Safiya Lawal Dalhat, ni 'yar asalin jihar Katsina ce. An haife ni a garin Katsina. Na yi primary school ɗina a Army Children's School, inda na ci gaba da secondary school ɗina. Na gama jami'a a sashen psychology, ban daɗe da kammalawa ba.
To ko me ya ja hankalinki kika fara amfani da manhajar TikTok?
Eh to, ka san kusan mu yanzu 'yan zamani komai za a ce gashi an fara yi, kai ba za ka yi ƙoƙari ka fara domin ka ga alfanunsa da kuma rashin alfanunsa.
Kowane salo kike amfani da shi domin ki jawo hankalin mabiya?
Eh to, kusan dai ni da yake 'yar kasuwa ce, nakan yi posting kaya wani lokaci, wani lokaci kuma in ɗan yi nishaɗi, 'yan waƙan nan da ake hawa in ɗan hau, amma dai ba wani cancan ba na fi tallar kayayyaki a can.
To kowace sana'a kike yi?
Eh to, ina siyar da abubuwa da yawa kuma ina yin abubuwa da yawa. Ina siyar da kaya, ina da shop ɗina a Katsina, to nakan yi advertising a TikTok ɗin.
To kin ce kina yin abubuwa da yawa. Masu kallo za su so su ji kamar me da me kike sayarwa ko kike yi?
To fannin dai abubuwan da nake siyarwa, ina siyar da laces, atamfa, takalman maza, ina da fashion house inda muke ɗiɗɗinka kayan. Wani lokaci muyi ready made, wani lokaci kuma mu siyar da na siyarwa, ya danganta. Kuma idan kana so a maka ɗinki ko a ɗinka maka ko ka je ka siya ready made, wato zo da wankan ka ka saka, duk muna da shi. So kuma mukan siyar. A fannin kuma abubuwan da nake yi, ni gaskiya ina da buga-buga. Ina yin abubuwa da yawa duk da kake gani na ma ƴar ƙaramin nan, ni cikakkiyar 'yar siyasa ce domin ina so in ba ma ƙasata wata gudunmuwa, kuma na fahimta dole sai kana a cikin system ɗin za ka iya ba da wannan gudunmuwan.
To a cikin kasuwanci akwai ƙalubale, akwai nasarori. So wane irin ƙalubale kike yawan fuskanta?
Eh to, ƙalubalen da nake yawan fuskanta a kasuwanci gaskiya, masha Allah, ni dai ka gani na 'yar ƙwalisa ce, to na san kayan da 'yan ƙwalisa, mata 'yan ƙwalisa da maza 'yan ƙwalisa suke so, nakan kawo su. To idan na kawo su ana siya, sai dai fa wani lokacin wurin siya ɗin wani idan ya nemi bashi ka hana shi sai ya fara gaba da kai. Wanda ko a entrepreneurship da sauransu ana faɗa mana banda fashi ba sani ba sabo da sauransu. To wannan shine gaskiya mafi yawancin ƙalubalen da nake fuskanta, sai kuma wani lokaci rashin fahimta daga mutane. Yanzu kamar ɗinki, duk wanda yake harkan ɗinki ya san da cewa akwai ƙalubale da yawa a wurin ɗinki. Wani zai kawo abu ya ce ka min kaza, yi min doguwar riga. In kawai ka yi doguwar rigan ba tare da ka saka wani fikira a ciki ba yanda shi ya ba da, saboda shi ba maɗinki ba ne, in ka yi ta yadda ya ba da ta to za a samu problem. To za ka ga wani lokacin aka ɗan ƙara basira kuma sai mutum ya zo ya ce ai kaza na ce a yi. So haka dai muke ta fama, kuma muna haƙuri kuma muna ƙoƙarin kyautata ma kwastomomin mu.
Ko akwai wata gudunmuwa da TikTok yake baki ga kasuwancinki?
Eh, ai na faɗa maka ina advertisement. Kuma shi duk idan na yi advert gaskiya mafi yawanci ma a buyers da bags haka, da wahala in yi awa 3, 4 ba a kira ni an ce min ana son kaza ko kuma ya za a samu kaza ba.
To ko da wa kika fi yin mu'amala a manhajar ki ta TikTok?
Da kowa, da kowa, maza da mata, duk mutane ne, duk mutane na ne, kuma duk fans ne. Duk wanda ya following ɗinka ya cancanta a ce ka so shi, saboda soyayya ce ai ta sa.
Ko kina da saurayi a TikTok?
Ah, wanda saurayi a TikTok.
So kila akwai irin masu kaman mashinshina, akwai su?
A TikTok ɗin? To ai dama duk wanda ya following ɗinka ai mashinshini ne.
So ƙawa fa?
Eh to, akan yi, saboda wata ma daga ta ɗauki number ta kira tana son kaya, za ku fara mutunci saboda tana siyan kaya, ta zama ƙawa da sauransu.
To kowane kira gare ki ga masu amfani da manhajar TikTok?
Eh to, kiran dai ba zai wuce wani abu yanzu da ke faruwa a manhajar TikTok ba. Ka san tun baya da aka rufe Twitter ɗin nan, Aka ɗan rufe ɗan tsaikon da aka samu a Twitter, sai ya kasance ban san me ke faruwa ba. Da ka san a Twitter ne ake zaulaya, ka yi posting a zagaye a ce kaza kaza. Amma yanzu sai ya koma TikTok, sai kaga ana kafa hotunan mutane, ana zagi, ana cin mutunci, ana tonon asiri. To gaskiya wannan dukan mu ba ma jin daɗin shi, kuma ba ma fatar mu kasance ɗaya daga cikin wanda suke wannan, waɗanda suke yi ma Allah ya sa su gane. Shine wannan.